Wani ɗan ninkaya a Najeriya, Akinrodoye Samuel, ya yi ƙoƙarin faɗakar da al'umma kan lafiyar ƙwaƙwalwa a ƙasar wadda ta fi kowace yawan jama'a a nahiyar Afirka, inda ya yi iyo ko kuma ya yi ninkaya ta kusan tsawon kilomita 12, wanda ya daidai da gada mafi girma a Legas, inda mutane da dama suke zuwa domin su kashe kansu.
Akinridoye, wani mai horar da wasan ninkaya, ya ce ya firgita da abin da ya faru da abokinsa wanda ya kusa kashe kansa saboda damuwa.
Mun yi haka ne kuma don kada mutane su yi tunanin cewa kashe kansu shine mafita gare su. Kada kuma su yi tunanin cewa wannan shine kawai zaɓin da suke da shi. Rayuwarku na iya sauyawa a cikin ƙiftawar ido. Don haka kawai ka tabbata kana raye don ganin haka. Kada wani ya sake kashe kansa. Kada ka yi tunanin hawa gadar Mainland.
Koci Dre yana ci gaba da tafiya. Mun wuce sa'a guda muna yin iyo a nan, yin iyo don hana kashe kai, yin iyo domin magance matsalar taɓin hankali.
Wani rahoton hukumar UNICEF na 2021 ya nuna ɗaya daga cikin 'yan Najeriya shida masu shekaru tsakanin 15 zuwa 24 na cikin baƙin ciki, damuwa ko kuma wasu matsalolin taɓin hankali.
This Third Mainland Bridge has been very
Wannan gada ta Third Mainland Bridge ta yi ƙaurin suna a matsayin wani wuri da mutane ke zuwa don kashe kansu. Wato idan sun gaji da rayuwa sai su zo nan su daka tsalle su faɗa ruwa. Kuma wannan gangami ne na yaƙi da irin wannan ɗabi'a.
And just jump into the water. And this is just a campaign against that.
Akinrodoye, wanda ya kwashe sama da shekaru 10 yana wasan ninkaya, ya fara yin wannan aikin ne a watan Oktoban 2023, yayin da ya hasashen kammalawa cikin sa'o'i 3, ya kammala iyon a cikin sa'o'i 2 da mintuna 33. Ƙwararru likitoci sun ce ƙyamar da ke tattare da lafiyar ƙwaƙwalwa a cikin al'ummar Najeriya masu ra'ayin mazan jiya ya sa mutane ba su iya buɗe baki su yi magana.